Haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wanda duk yake jin Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, ko yake jin babarsa ita ma Allah ce, to inda zai karanta wannan surar a nitse da kuma yaren da ya iya, zai gane cewar Annabi Isa kawai wani abu Allah yake so ya nuna wa bayi, cewar babu abin da Allah ba zai yi ba, babu kuma abin da Allah ba zai iya ba. Sannan kuma zai daɗa nuna mana girman Ubangiji da cancantar a bauta masa shi kaɗai, ko bai kamata a liƙa masa wani abu ba, a ce ɗansa ne, ko a liƙa masa wata a ce matarsa ce. Kun ga ayar ƙarshe da muka karanta satin da ya fice, ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyin. An gaya mata maganar za a baki ɗa wani abu ne mai sauƙi, kuma an ce za a bata ɗan dan ya zama aya ga mutane, shine wali naj'alahu ayatan linnas, watan za su ga abin da ba su taɓa gani ba game da haihuwar Annabi Isa. Sai Allah ya ce wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Amma gama wannan aikin za a yi kawai. To gama wannan maganar Allah sai ya ce fa hamalatu, kawai sai ta ɗau cikinsa. Ruwayoyi da kuma wasu ayoyi sun nuna cewar mala'ika Jibril aka tura daga inda ike, bai ma je kusa da ita ba, kawai aka ce ya hura iska kawai. Iska ta tafi kawai ta shiga cikin jikinta. Kuma kamar yadda malaman da suke damuwa da ruwayoyi na tarihi sun ce shekara ta 10 a lokacin, kuma daga shekara 10 sai Allah ya sa sau biyu ta yi al'ada. Kun ga ai yawanci 'ya'ya mata ba sa fara al'ada daga shekara 10, duk da ana yin la'akari da yanayin jin daɗi ko wahala ko yanayin ƙasa da yanayin gurin zama da yakan sa mace ko ta fara al'ada da wuri ko al'ada ta yi jinkiri. Ita tana shekara 10 ta yi al'ada sau biyu, da aka yi wannan busa kawai sai ta samu ciki. Aka ce fantabazat bihi, sai ta bar gurin ta yi nisa tana ɗauke da wannan cikin. Kalmar intibaz an samo ta ne daga nabasta shay idza ramaita bihi. In kai jifa da abu ana cewa da shi nabasta. To amma abin da ake nufi a nan, sai ta janye jikinta daga inda mutane za su ganta. Makanan qasiyan, ta tafi nisa nesa, ko gun da ta tafi sai zamanto tudu ne yadda ba za a gano ta ba. Fa aja'aha al-makhadu, sai zafin naƙuda itilasta mata. A ja'aha a nan gurin ana nufin tirsasa mata. Al-makhad kuma shine zafin naƙuda. In mace ta fara naƙuda, in kana da ikon da zaka iya ganinta, zaka tausaya mata. Yanayin yadda ake samun ruɗewa da tashin hankali na kamar ma za a mutu. To wannan abin yakan sa komai za su iya kama su riƙe. Sai wannan zafin haihuwar, ga kuma ƙarancin shekaru, ga rashin sabo. Ila jiz'in nakhlati, kawai sai ta je ta kama wani kututturan dabino ta riƙe. Qalat, ta ce ya laitani mittu qabla hadha. Ga kuma abu sabo ya faru. Kun wannan shi ma duk akwai ishara. Yarinya karama har ta gane cewar wannan abin da ya faru zai zama mata abin kunya, ko ba wanda zai fahimce ta. Musamman ma tana cikin mutane waɗanda suke shaidanu. Yahuda babu mutanen da suka fi su sharri da rashin ganin alheri, babu wanda ya fi su watan jiran su ga an yi ba daidai ba, alhali su kuma kullum cikin ba daidai din suke ba. Ta ce ina ma dai na mutu qabla hadha, kafin wannan abin ya faru. Wa kuntu nasayan mansiyan, na zama an daina tuna da ni, watan ta zama labari kawai kafin wannan lokacin ya zo. Kun ga a nan an nuna mana har ma ta haihu din. Shine malamai suka ce wai tsakanin ɗaukan cikin da haihuwar Annabi Isa tsawon wani lokaci aka ɗauka? Akwai malaman da suka ce wata 9. Sai aka ce to in wata 9 ne ai babu wani abin mamaki, domin ai damun ciki ana ɗaukansa ne wata 1, wata 2 zuwa wata 9 a haife shi.
Sai aka ce akwai abin mamaki ma a wata 9 ne yanayin shekarunta, ya shekara 10 ta haihu, kuma ta haihu lafiya kalau. Wasu ka ce wata 8, aka ce to nan abin mamakin yake. Idan ta haihu a wata 8, yau da gobe da kuma bincike da nazari ya nuna cewar ba a haihuwa ciki wata 8. Duk cikin da aka haife shi wata 8 baya yin rai. To an haife shi a wata 8 gashi kuma shi ya yi rai, ya saba duk abin da mutane suke zato. Kaga shi ma wannan akwai abin mamaki, akwai aya. Wasu kuma suka ce a'a, wata 6 ne da ɗaukan cikin da haife shi wata 6. Kai a cikin malamai ma akwai wanda suka ce da ɗaukan cikin da haife shi awa 3 ne kawai. Ibn Abbas shi da ya zo yana bayani akan wannan sai ya ce ba maganar awa 1 ko awa 2 ko awa 3, an ɗauka an haife kawai. Ya ce domin Ƙur'ani bai nuna akwai wani gab ba a tsakani. Ya ce fahamalatu fantabazat bihi makanan qasiya fa aja'a al makhadu, ta ɗauka ta haife kawai. Ko menene matsala a gurin Allah? Menene abin wahala? To wannan dan a daɗa fito da ikon Ubangiji. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara. Yace kawai take aka ɗauka, take aka haife shi. Fanadaha min tahtiha. Wannan fanadaha min tahtiha din akwai kira'a biyu. Fanadaha man tahtaha, akwai fanadaha min tahtiha. In ka ce fanadaha min tahtiha, lokacin da ta shiga wannan damuwar bayan ta haihu, sai aka sa mala'ika Jibrilu ya mata magana, tunda ita tana sama, shi kuma sai ya zo ta kasanta, sai ya kirawo ta, ice Allah ta hazani, kake bakin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Kin ga nan inda kike ɗin nan, kina motsa kafa ki ruwa ne zaki ga yana bulbulowa. Abin da yake buƙata na ruwan dumi gashi Allah ya bulbulo miki da shi, zaki sha kuma ki wanka. In ka ɗauki kira'ar fanadaha man tahtaha, aka ce ɗan da take riƙe da shi wannan yaron sabuwar haihuwa, shi aka yi wa wahayi aka ce gaya mata, ka ce da ita Allah ta hazani, babu kake bakin ciki. Abinda zai nuna miki cewar babu matsala ma, daga kafar ki zaki ga ruwa, kuma zai ishe ki ki wanka ki duk abin da kike buƙata. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati. Wannan kututturan dabinon da ta riƙe, an ce irin dabino ne idan ya mutu yana tsaye ba a sare shi ba, kun san kansa gaba ɗaya yankewa yake, kamar an makundumi. To kawai sai aka ce da ita girgiza wannan dabinon, kututturan dabinon girgiza shi, to sakit alayki rutaban janiyan. Shi ma na abin mamaki ne, dabino ina karkadowa da kansa. Kun taba ganin dabino, bishiyar dabino ta karkado? Kamar yadda in aka yi iska in mangwaro ya nuna zai dinga fadowa, kamar yadda sauran bishiyoyi in suka nuna da yawa suke faffaɗowa da kansu, dabino baya faɗowa. Sai an hau an masa abin da suke cewa da shi jaz, sai an hau an yanko shi. To amma sai aka ce ki girgiza, zai dinga zubowa da kansa. Rutaban shine ɗanyen dabino, shi ake cewa da shi rutab, wanda ya nuna. Janiyan kuma sabuwar tsinka, ba ma wanda aka tsinka aka bar shi gobe jibi aka yi amfani da shi ba, a take sabuwar tsinka. Shi kuma a nan malaman da suke magana akan yanayin jiki suka ce akwai hikimomi. Duk matar da ta haihu akwai abin da take buƙata wanda zai mayar mata da kuzari. Kun ga mu me ake cewa a da, ba yanzu da aka ji gari ba, da zuma ake sowowa kamar yadda muka ji magabatanmu suna faɗa. Sai a kawo garwar zuma, sai a matse ta, sai a dafa zuma, sai a kawo irin yajin nan na masu jego, sai a barbaɗa, sai ta dinga sha. Amfanin wannan, duk mutumin da ya samu irin rauni irin na wacce ta haihu yana buƙatar siga saboda jikinsa kuzarinsa ya dawo. To maimakon a ce a kawo mata siga ko a kawo mata zuma ko wani abu, sai aka ce ga ɗanyen dabino. Shi kuma ɗanyen dabino duk abin da jiki yake buƙata wanda ya rasa in ka ci shi zai mayar maka da shi. Shi sa idan ka sha ruwa, Annabi sallallahu alaihi yake cewa ka yi buɗe baki da ɗanyen dabino. Sai ka rasa ɗanye sai ka yi amfani da busasshe, in ka rasa wannan sai ka haɗa da ruwa. Wanda suka je Madina sanda ake kawo abin buɗe baki sosai haka, akwai dabino za ku an kawo shi a kwali, ana cewa da shi rutab, wanda za ku a cikin kankara yake. To irin wannan shi suke cewa da shi rutab. To sabuwar tsinkansa ma ba wanda aka ajiye shi aka adana shi ba.
Shi wannan kana ci yanzu yanzu nan zaka ji kuzarinka ya dawo, kuma zaka iya zama har zuwa a yi sallar isha, a yi tarawihi, baka damu ba in ka ci wannan. To sai aka ce ta ci wannan dabinan saboda jikinta yana buƙatar abin da zai maida mata da kuzari. Aka ce fakuli wa shrabi, ga abinci nan ki ci, shine dabino, ga ruwa nan ki sha, wa qarri aynan. Wannan kalmar wa qarri ko dai zamanto minal qarri ko minal qarar, kuma kowanne aka ɗauka zai baka wata fassarar daban. In ka ce wa qarri aynan, zai iya ɗaukan ma'anar kakki damu, wannan duk abin da kika ya faru ba matsala. Ko kuma wa qarri ainan, wannan abin da ya same ki kiminna alheri ne. Fa imma tarayinna min albashari ahadan, kina yin kacibur da wani mutum, in dai dan adam ne, tunda mutane ai su ne mafi yawanci masu sa ido, su ne masu magana, masu shiga abin da bai shafe su ba. To aka ce da kin yi ido biyu da irin waɗannan mutanen, fa quli inni nadartu lirrahmani sawman. In ya tambaye ki game da wannan dan ya aka yi haka, ki ce azumin magana nake yi. Iya wannan kalmar zaki faɗa, na yi wa Allah alƙawarin ba zan yi magana ba. Wannan malamai suka ce wannan yana nuna a zamanin su halal ne mutum ya yi ibadar daina magana. Mu kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani, ya ce haramun ne, bai halatta ba mutum ya yi azumin daina magana daga safe zuwa dare. In ma ka yi alkawarin, to sai ka yi daga safiya zuwa faduwar rana, shikenan ka ci gaba da magana. Sai ki ce azumin magana nake, falan ukallima al-yawma insiyan, ba zan yi magana da wani mutum ba. Fa atat bihi qaumaha tahmilu. Saboda ba yadda za ta, sai ta ɗauko ɗa ta taho da shi inda mutanen ta suke, ta dawo gida. Kuma an ce gidansu gidan mutanen kirki ne, wanda an musu shaida tun silsilarsu da tarihinsu mutanen kirki ne. Kamar yadda za a samu wani gidan a ce wannan gidan tun da aka san su a labarinsu iyaye da kakanni mutanen banza ne. To aka ce ita kuma an mata shaidar gidansu gidan mutanen kirki ne. Sai suka ce ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Maryam, kin zo da abin da hankali ba zai ɗauka ba, kin zo da abin da babu wanda ba zai miki inkari ba. Ya ukhta Harun, haba ƴar uwa Haruna. Aka ce wani Harunan ake nufi? In Harunan Annabi Musa ne, tsakaninta da shi shekara 600 ne, to ya kuma za ta zama ‘yar uwarsa? Sai aka ce a'a, ana nufin shi ɗin, tunda ana a wancan lokacin akan yi ƙoƙari mutum ya alaƙanta kansa ko sunansa da wani annabi, sai ka sa sunan wannan annabin, saboda haka sai ka zama kamar ɗan uwansa. Ko kuma kamar yadda Ibn Abbas ya ce wani mutum ne sunansa Harun, kowa ya masa shaida na nagarta. To ke da kike mai hali irin na wannan mutumin nagartacce, me kai ki kuma wannan abin yanzu? Shine ma'anar. Wasu kuma sun ce a Haruna din wani mutum ne wanda aka yi masa shaida da fitina. Sai aka ce shikenan kin zama ɗan gidan wane, kin zama ƴar uwan wane, irin abin da yake ke ma shi kike yi. To wannan dai duk fahimta ce, babu nassi wanda ya zo daga Annabi wanda ya faɗi wannan haka, amma dai malamai suna da wannan fahimta. Sai suka ce da ita ma kana abokin ra'a sau'in, babanki wanda ya haife ki ba mutum ba ne mara nagarta, wata mutumin kirki ne. Wa ma kanat ummuki baghiyan, kuma mahaifiyarki ba mace ce mai zaman kanta ba. Wata abin da suke nuna babanki bai yi wannan abun ba, a ina kika samu? Babanki ita ma bata yi wannan ba, a ina kika samu? Idan har kin yi din. Fa asharat ilaihi, sai ta ce ku tambaye shi, shi yaron ku tambaye shi. Shine aka ce taron mutanen da suka kewaye ta suka ce wannan abin da kika yi bai ba mu haushi ba fiye da yadda kika raina mana hankali, kika ce mai magana da yaro. Ya ake magana da yaro? Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta yaya za mu yi magana da jariri wanda yake kan zanin goyo? Aka ce lokacin Annabi Isa tana riƙe da shi yana shan nono, suna gama wannan magana sai ya saki nonon ya kalle su, ya ce inni Abdullah, ce to ni bawan Allah ne. Kun ga tun da kanan ya fara wa'azi, kada nan gaba wani ya ce dan Allah ne ni, kada nan gaba wani ya ce ni Allah ne, ni bawan Allah ne. Ataniyal kitaba Kuma yadda kuke gani na akan zanin goyo ɗin nan, an bani littafi. An ce an bashi attaura, an bashi zabura. Waje alani nabiyan, kuma duk da kuka gani nan kun raina ni, ni annabi ne, Allah mai da ni annabi. Waje alani mubarakan, kuma Allah ya mai da ni mai albarka. Aka ce albarkar a nan ana nufin duk inda ya gaba daidai ba sai ya gyara. Aikin wa'azi da karantarwa. Kuma wannan kalmar tabaraka da ta zo a nan gurin, sun ce duk mutumin da ya zama mutumin kirki a kan kansa, yake son mutane su zama mutanen kirki, Allah ba zai tozarta shi ba. Sai Allah ya rufa masa asiri, sai Allah ya shiga cikin lamarinsa, sai Allah ya sa ya yi albarka. Yace aina ma kuntu, duk inda nake albarka ce, watan duk inda na samu kaina sai na yi wa'azi, sai na karantar. Wa ausani bis salati, kuma Ubangiji na yi mun umarni, ya mun wasiya da sallah, na kula da sallah. Waz zakati, ya ce na kula da zakka. Wannan sallah kowane annabi ya zo da sallah, akwai kuma irin sallar da yake yi. Haka na zakka tana ɗaukar ma'ana biyu, zakkar kuɗi ko kuma zakkar zuciya. Ma dumta hayya, mutuƙar ina raye, wannan abun Allah ya mun umarni da shi. Wa barran bi walidati, kuma Allah ya sanya ni na zama mai biyayya ga mahaifiyata. Wannan kalmar da aka kawo wa barran bi walidati tana nuna in baka hada da addu'a ba, za ka iya saba iyayenka. Kun ga nan sai ya ce wa barran bi walidati, Allah ne ya sa nake wa iyayena biyayya. To in kana son ka zama mai biyayya ga iyayenka, ka nemi taimakon Ubangiji. Allah ka taimake mu mu zamanto masu biyayya ga iyayenmu, suna raye da kuma bayan sun koma ga Allah. Lokacin da suke raye shine ka duba me suke so, me suka saka, wanda bai saba da dokar Allah ba ka yi. Sannan bayan sun mutu ka bi su da addu'a ta neman gafara, ka bi su da yin ayyukan alheri, kana cewa Allah kai musu ladan. Walam yaj'alni jabbaran, Allah bai mai da ni na zama jabberi ba, shine mai girman kai, shaqiyan, wanda mai yake rigima da mutane. Ash-shaqiyyu a nan gurin an ce wanda baya son mutane, mutane ba sa son sa, kullun cikin rigima yake da su. Wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata gare ni, yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amut, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'ath hayya, da ranar da za a tashe ni ina raye. Wannan na gaya muku a wancan satin, an ce guraren da mutane suka fi shiga hatsari, waɗannan su ne gurare guda uku wanda mutum yake shiga ɗimuwa lokacin da ya faɗo duniya, da lokacin da mala'iku suka zo za su karɓi ransa, da lokacin zai tashi ya gan shi a ranar alkiyama. Wannan duk gurare ne na tashin hankali. Sai Allah ce zalika Isa ibn Maryam. Wannan fa labarin da ake muku da wannan wanda ake magana a kansa shine Isa dan Maryam. Qaulal haqq shine faɗi na gaskiya. Akwai ƙira'ar qaulul haqq, watan shine faɗi na gaskiya, alladhi fihi yamtarun, wanda suka kasance suna kokonto a cikin sa. Kun san akwai masu cewa, masu zargin sa da cewar ba dan halak ba ne. To shine Allah ya kore, ya ce babu wani maganar rashin halacci a tattare da Annabi Isa. Sannan babu maganar ƙaga masa cewar shi abin bauta ne, ko kuma ƙagawa babarsa, ko kuma sun haɗu su uku sun zama Allah guda, duk babu wannan. Allah ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min walad. To tun daga ta hanyar da izo ga yadda aka samar da shi, wani zai yi ta tunanin cewar ai dan Allah din ne kuwa. Sai Allah ya ce bai kamaci Allah ya riki wani daga ɗa ba. Watan kun ga da aka ce min walad ɗin nan, ina nuna komai girman mutum a duniyan nan Allah ba zai riƙe shi ɗa ba, kuma komai kashinsa, komai matsayinsa, ko da kai ina ya zo, ba za a ce da shi ɗan Allah ba, domin Allah ba shi da ɗa. Shi sa sai ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Wannan duk abin da kuka ga an yi na nuna iko da ƙudura, idza qada amran, idan Allah ya so hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, ce yake abin ya kasance kuma dole ya kasance.